والصلاة نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan masallaci na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala da ke kasuwar Kaji a cikin birnin Azare, jihar Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Ar-Rahiqul Maktum, bahasun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wassalam, talif fadilatu Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, mun tsaya a bayanin matsayin da ɗaya daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya samu a birnin Makka. Wannan kaka na annabi shine kakansa na huɗu ko kuma mahaifinsa, wato na ainihin za a iya ce al'ab shine alkhamis, na biyar. Wannan bawan Allah shine Qusay. Qusay ɗin nan shi ya dawo wa Ƙuraishawa da martabansu, Ƙuraishawan da suka fito daga layin al'adnaniyuna, su ne zuriyan annabi Ismail alaihi salam. Kuma wannan martaba da ta dawo gare su, shimfiɗa aka yi ko shimfiɗa ake yi saboda bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda za mu gani. A yau darasinmu na 10 za mu tashi daga inda mala yake cewa wa kanat fataratu tawalli Qudaa amr albayt, lokacin da kabilan Qudaa suka jibinci al'amarin ɗakin Allah, to lokacinsu ko zamaninsu ya cinye salasa mi'ati sana, wajen shekara 300. Wa saula Qusayyun, sa'an nan sai Qusayyi ya samu mamaya ala amri Makkata wal bayt, a bisa al'amarin Makka da kuma ɗakin Allah. Fi awasitil qarnil khamis lil miladi, wato a ainihin tsakiyan ƙarni na biyar ga haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda ana kyauta zaton kamar sana 440 miladiyya, shekara ta 440. Wa bizalika sarat li Qusayyin, saboda haka sai Qusay ya kasance gare shi, wato sarat li Qusayyin, mulkin Makka ya koma hannun Qusayyi, tunda dama yana hannunsu ne, amma saboda jarabawa daga wajen Allah subhanahu wataala abin ya ƙwace, to yanzu kuma ya sake dawowa. Na'am, thumma li Quraishin, sa'an ya koma ɗungurgum hannun Quraishawa a siyadatul amma, shugabanci na gaba ɗaya a birnin Makka, wal amrun nafizu fi Makka, da al'amarin da suke zartarwa a birnin Makka babu mai tanka musu. Wasara Qusayyun, shi wannan bawan Allah Qusayyi, ɗaya daga cikin kakannin Annabi, sai ya wayi gari ar-ra'isa dini, shine shugaba na addini kwata-kwata, li hadhal bait, ga wannan ɗaki na Allah. Kuma dama tun zamanin jahiliya suna girmama ɗakin Allah. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Na'am. Li hadha al-bait alladhi kanat tafidu ilayhi al-arab, wanda Larabawa suna zuwa ga ɗakin Kaaba min jami'i anha'il jazira, daga dukkan ɓangarori na ainihin tsibirin Larabawa na Gabas ta Tsakiya, daga ko'ina suna zuwa tun a zamanin jahiliya. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kaddara rayukan mutane ko ya kwallafa su ga ainihin ɗakin Allah. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi addu'a, fajal af'idatan minan nasi tawi ilaihim.
Warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Da kuma wa idh ja'alna al-bayta masabatan lin-nasi wa amna fattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kaddara wato rayuka suna kwallafuwa ga ɗakin Kaaba. Yasa ne yake cewa ya sa'irina ila al-baitil harami wa kasirtum jusuman wa sirna nahnu arwaha. Yace ya ku masu tafiya zuwa ga ɗakin Allah, aikin haji ne ko umra, ya ce ko kun je da gangan jikinku, mu kuma ranmu yana kwallafe, rayukanmu suna kwallafe da ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka Qusay ya samu wannan matsayi. Wa mimma fa'alahu Qusayyun bi Makka, yana daga cikin abin da Qusay yayi a birnin Makka bayan ya samu iko, annahu jama'a qaumahu, ya tara mutanensa min manazilihim, daga wuraren masaukansu daban-daban, ila Makka, zuwa ga birnin Makka. Yace su tattaro. A can bayan mun karanta yadda Larabawan suka wawwatsu a wurare daban-daban. Yanzu ya ce su dawo da waɗanda yaƙe-yaƙe ko kuma da ainihin faɗan ƙabilanci ya rarraba su, ya ce su dawo. Wa qataha riba'an baina qaumi, ya kakkasa Makka kaman kashi-kashi a tsakanin mutanensa, ya rarraba musu birnin Makka. Wa anzala kulla qaumin min Quraishin manazilahum, ya saukar da kowane ɓangare da kabilan Quraishawa a masaukansu allati asbahu alaiha, wanda suka wayi gari. Yasa har yanzu idan ka je akwai waɗanda zaka same su jikokin waɗancan ne, suna nan suna zaune a wurarensu, ko wurarensu sun mayar da su wurare ne na saukan ainihin alhazai. An mayar da su gidajen haya, hotel hotel ake fala. Saboda hotel in ka je Makka ko Madina, hotel da saukar da kai. Amma an zo an ce a nan ne aka saukar da kai a hotel, sai wani ya ce ai aka yi kuma kai shi hotel. To can hotel hotel ake kullun ingantawa ake yi. Duk alhazan da suke zuwa hotel hotel ake saukar da su. Sai dai ayin ka je hotel a Makka ko a Madina ai babu iskanci. Eh, to ba hotel ba irin hotel ɗin da aka yi a yayu ba ne. Eh, akwai bambanci. Na'am. Don haka ya sassaukar da su, ya yanka musu wuri saboda gudun rigima. Wa qarran naqata, kuma ya tabbatar da masu jagoranci wajen jinkirta haramcin watannin Allah. Wannan fa kafin zuwan musulunci ne. Innaman nasi'u ziyadatun fil kufri. To waɗannan masu nasi'a ya ce a su ci gaba da yi, ba za a karɓa daga hannunsu ba. Ba za a karɓa daga hannunsu ba. Ka kwatanta da ainihin masallacin anguwanku, musamman a ce masallaci ne na juma'a. Za ka samu akwai limaman juma'a, akwai limaman kamsu salawat, akwai limaman tahajjud, akwai limaman sallan asham, akwai malamai masu karantarwa, su ba limanci suke yi ba. Akwai yan kwamitin masallaci wanda su suke kulawa da komai da komai. Akwai masu sharan masallaci, akwai masu gadin masallaci, ko ba ka ba ne? Akwai ɗaliban masallaci, akwai masu kwana a masallaci, har ma da gidajen sauransu. Eh, wani in an yi sa'a ya hadda, wani kuma shi kenan, eh, in ya tafi ya tafi kenan. Eh, babu haddan, babu walwala. Duk ana samu waɗannan, duk ka tattara su. Ai kowa da matsayinsa. Saboda masu gidajen sauro a masallacin nan, za a ga ƙarshe in suna ɗaukan abu, wata rana su za su zo su karɓi limancin. Sannan ga masu kiran sallah, su ɗin ma akwai na dindindin, akwai ‘yan ɗani, kuma kowa da matsayinsa. To in ka zo ma wajen masu sauraron karatu, su ma haka ne, domin masu sauraron karatu ma da matsayinsu. In ba a saurarawa, shi ma malamin zai zauna yi ne? Ai sai an ce masa ya ce duk mutane yan iska ne, ba sa zama, saboda haka ba zai zauna yi ba. Wannan an same shi a tsini kenan. Saboda haka shi da Kusai ya zo, duk waɗanda suke da alaƙa da ɗakin Ka'aba, suna participating ko suna da wani aiki a hannunsu, bai taba su ba. Ya ce su ci gaba da yi, kuma ya yi haka ne saboda halin kai. Amma in ka zo don ka karɓi mulki ka ce za ka ƙwace komai, to fa wata rana kuma kana ji kana gani za ka ƙwace a hannunka. Dama innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha Wa ja'alu 'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Ai in dai ka je ka samu gari ka ce wai manyan gari zaka kaskantar da su, to ba za a zauna lafiya ba. Sai dai idan azzalumai ne, to sai ka nemi taimakon Allah a kansu. Kuma ba duka ne ake zamowa azzalumai ba. Yasa wanda ya yi zalunci sai ka gwada masa darasi, amma mai adalci sai ka ƙarfafa shi. Saboda innal muluka, kaga sarakuna da kake gani, idza dakalu qaryatan, idan suka shiga alƙarya suka samu rinjaye, afsaduha, lalata ta suke yi, waja'alu a'izzata ahliha azilla, sukan sanya manyan mutane su zama makaskanta. To fa duk wanda aka zalunce shi ko Allah ba zai bari ba, ko ba daɗe ko ba jima. To shi yayi la'akari da wannan sai ya ce to gara ya ƙyale mutane bisa abin da suka gada. Yasa mutane sun gaji aikin alheri, to ba kwacewa a hannunsu. A ce yanzu wannan masallaci tun buɗe shi akwai wanda ya ce ya ɗauki nauyi misali na duk abin da ya shafi turaren masallaci ko kafet ɗin masallaci misali ko koyayen masallaci, kuma ya ce zuriyarsa ma su ci gaba da yin haka, ba a samu problem da gare su ba shekara da shekaru, rana tsaka wani ya zo ya ƙwace bai musu adalci ba. Sai dai in sun gaza. In sun gaza kuma su ya kamata a bar su su nemi taimakon waɗanda za su taimaka musu. Don tsarin addini wani lokaci haka ake tafiya. Sai dai idan sun mai da abin kuma ya zama neman kuɗi. Saboda in suka zo ba za su iya ba, koyayen masallacin nan suna da yawa. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara akwai karyan tattalin arziki, ba za su iya tabuka komai ba. To sai ku ce to aikin ku ne, me kuka gani? A ku bar mana, za mu je mu nemo taimako. To sun nemo taimako, to sai su kawo masallacin a inganta, ba su je su inganta cafanen gidajensu ba. In suka inganta jafanan gidajensu, to nan kuma sai kwamitin masallaci su ce mun karɓa daga hannunku, saboda ba za ku yi adalci ba. Saboda haka Kusai ya tabbatar da annatsa, duk da kasancewa da musulunci ya zo ya soke wannan, amma su a wancan lokaci ya yi daraja ce, tunda hukunci ne na Allah, kai ka gaji kana iya canza hukuncin Allah a lokacin jahiliya. That is the period of ignorance, kamar yadda suke fala. Lokaci ne na jahilci, su canza dokokin Allah. Da musulunci ya zo sai ya ce abin da aka sani duk wannan abin da suke ziyadatun fil kufuri, ƙari ne cikin kafirci, bayan kafircinsu na baya akwai ƙari a kai. Na'am, wannan kenan. To kuma ya tabbatar da zuriya daban-daban, ba waɗannan ba kawai, wa ala Safwana, da zuriyan gidan Safwan, wa Udwana, wa Murra bin Aufin, ala ma kanu alaihi min almanasib, duk matsayinsu ya bar musu. Da waɗanda ake kiransu Sufa, wanda idan aka je filin Mina in ba sun wuce ba, ba wanda ya sai wuce. Haka ma an yi tsayuwan Arfa, ba wanda ya sai gangaro sai sun gangaro, duk ya ba su. Yace tunda sun gada ne iyaye da kakanni, ba zai karɓa ba. Sannan kuma li'annahu kana yarahu dinan fi nafsihi, yana ganin addini ne a cikin karan kansa, fala yan bagi ta gairu, bai kamata ya canza ba. To a ko ina ma aka zo, musamman abin da ya shafi sarauta, gado ne ake yi, in ba layinka ba ne kar ka shiga cikin rikicinsu, ba ruwanka, domin canza tsari ne na Allah subhanahu wataala. Wa min ma'asir Qusayyin, yana daga cikin abubuwan da aka fahimta daga Qusayyi, abubuwa masu daraja, annahu assasa daran nadwa, shi ya kirkiro musu daki na mitin, darun nadwa. Ku duba ku gani, shekara 440 da haihuwan Annabi Isa alaihi salam zuwa yanzu muna shekara ta 1500 da nawa? Eh, da 25. To an ka cire 440 a cikin shekara 1500 da 25, saura wajen shekaru nawa? Shekara wajen 1000 da wani abu. Shekara 1000 da wani abu, hall na meeting, ba na kiransa town hall ba, inda za a zauna a yi meeting. To su tun wancan lokaci shi ya fara kirkiro musu wannan. Ya ce dattawa za su ringa tattaunawa da kuma ƙwararrun da aka zabo, amma an fi ɗaukan masu experience, masu shekaru. Masu Ba kaman yanzu ba, yanzu kaga zaɓe kawai duk wanda yake da kuɗi shi za a bi. In kana da kobo ko kai bugaggen ɗan giya ne, in kana da kuɗi shi kenan. Ko riƙaƙƙen ɓarawo ne, maha'inci, azzalumi, in yana da kuɗi shi za a zaba, ya ci gaba da murƙushe mutane. Allah ya kyauta. Annahu asasa daran nadwa bil janibi shamali min masjidil Kaaba. A ɓangaren arewa da masallacin Kaaba, ya ce a nan za a ringa taro, ya ce ko ba za a yi hayaniya ba, kusa da ɗakin Kaaba, darun nadwa. Yanzu haka in ka je ka ce ka samu wanda ya san gari ka ce ya gwada maka wajen, zai gwada maka wajen. Inda da aka yi darun nadwa. Yana cikin masallaci, ya koma cikin masallaci tsulum. Waja'ala babaha ila almasjid, ya sanya kofan ɗakin taron yana fuskantar cikin masallaci ɗakin Kaaba, saboda ma kar a yi shirme. Wa kanat majma'a Quraish, wannan waje matattaran Quraishawa ne inda suke zartar da hukunci. Wa fiha tafsilu mahami umuriha, a wajen ne suke rarrabe muhimman al'amura. Wa li hadhihi dar, kun ga wannan gida na mitin ɗin nan, fadlun ala Quraishin, yana da falala da Quraishawa, duk suna girmama wajen. Ba sa son a kai al'amari wajen, don ana kaiwa wajen shikenan duk abin da aka zartar. Saboda haka tun kafin a kai, in na gyarawa ne ya kamata a gyara. Li'annaha daminat ijtima al-kalima, dun wannan gida ya tattara musu kalmominsu, wa faddul mashakil bil husna, da kuma warware mushkiloli da abu wanda yake mai kyau. Kun san shawari da duk abin da za a yi shi a dunkule yana da muhimmanci ainihin. Mu abin da muka rasa a yanzu kenan. Ya kamata a ce kowane family suna da irin wannan. Yanzu ko masallaci ne aka ce kwamitin masallaci an samu wata 'yan rigima a unguwa, kwamitin masallaci su warware, sai ka samu wani yayi tawaye saboda ya rena su. Shi yana ji yana da kuɗi, ko ɗan siyasa ne, ko yana da wani abun nan uban gidansa ɗan iska mara mutunci. Saboda haka shi ma ƙaramin ɗan iska ne mara mutunci. Ina zai saurari kwamitin masallaci? Kuma a kowace anguwa da za a ce a samu kwamiti ɗin dattawa a ɗora musu, wallahi ko mutum ya yi tsiya a can baya, yanzu ya zamo dattijo zai gyara. Ka tambayi waɗanda suka yi ritaya suka daɗe suna cuwa-cuwa. A babu. Akwai wani babban mutum ya ce lokacin da aka zo aka ba shi matsayi a zamanin Babangida, saboda yana da alaka da General Babangida, ya ce bai taɓa tsammani ba gwamnatin tarayya aka ƙirƙiro wata ma'aikata kawai aka bashi kuɗi. Ya ce wallahi abin da ya ga dama yake. Ya ce almubazzarancin da suka yi, ya ce yana tunawa a yanzu abin yana razana shi, in ya farka da daddare ba ya bacci. Ya ce don akwai abin da aka yi su ba daidai ba ne. Ya ce amma da yake a lokacin mulkin soja ne da abin nan, ba wanda ya isa ya yi masa magana. Saboda shugaban ƙasan soja shi ya ɗauko shi. Ya ce yana cikin haka, shi ma ya yi shekarun da zai yi, abokin nasa ma ba ya shugabanci, sai aka sake kiransa. Aka ce tun da shi aka kirkiro wajen, bari ya sake dawowa ya gyara waɗansu abubuwa. Ya ce to nan kuma da ya zo, saboda shekaru sun yi yawa, ya riga ya ja abin da zai ja a baya, sai ya fara tunanin, kusan irin wannan, ya fara tunanin yanzu bari ya yi gyara. Eh, sai ce suka yi ta rigima. Ya ce ƙarshe da petition ya yi yawa, aka zo aka ce masa kawai ya haƙura, ya sauka. Ya ce amma yana takaici. Ya sa dama haka ne, duk wanda ya yi a lokacin samartakansa da yarantansa, inda har ya kai shekara 60 da wani abu ya yi ritaya, wallahi yana zaune zai gane kurakuran da ya can baya. Ya sa mutum ya samu tsawon kwana irin wannan, to sai ta yi istighfari. Haka ma ɗan kasuwa za ka samu ba irin ciwaci wanda bai yi ba. Eh, ai kaman yaron shago ne. Yaron shago ya saci kuɗi ya sayi waya, ya saci kuɗi ya yi ɗinke-ɗinken da ba san da su ba, ya saci kuɗi ya yi kaza, ya saci kuɗi ya ba da budurwansa, ya mata ɗinki, ya yi kaza kaza.
Wani lokaci ma za a zo ana ta rikici cewa kuɗi kaza ya abin da ya ta cewa allan baran, daga nan kuwa shi ya sace kuɗin. To daga baya kai ma ka zo ka yi wuya, ka yi abin nan, ubangidan naka ya dawo ƙarƙashinka, to da wayo da wayo sai ka rinka biyan sa. In kai masa 10 na arziki ka ce gashi wannan fa, ka ce ka riƙe kawai, an samu buɗi ne. Eh, in yanzu ka ga da wayo ka biya shi, saboda in ka je lahira sai ka ce sau kaza fa ina kai masa abu kaza, na biya shi da wayo. To shi kenan, in mala'iku sun yi settling ɗinka to ka tsallake, in ba su yi ba kuma to za ka yi bayani. Allah ya kyauta. Na'am. Wa kana li Qusayyin min mazahir riyasati wa tashrif. Ya tabbata ga Qusay na abubuwa mazahir, abin da suka fito fili na ar-riyasa, shugabanci, wa tashrifi da daraja. Shi kuma daman da ya duba ya ga akwai gidaje da dama da suka makale ma waɗansu abubuwa tun a baya, sai ya ce ya bar musu, sai ya kirkiro nasa, ya ce abu kaza da kaza da kaza kuma ni ne, ku wancan na bar muku. Saboda haka tun da ya bar musu nasu ba sa jin haushin nasa. Kuma shugabanci daman haka yake, shugabanci haka yake. Kun ga na farko, riyasatu darin nadwa, shugabancin gidan taro. Fafiha, kamar yadda muka yi bayani a can baya, a wannan gidan taro ne ko ɗakin taro, kanu ya tashawaruna fi ma nazala bihim min jisamil umuri, suke yin shawarwari ga dukkan wani babban al'amari idan ya sauka gare su. Wa fiha, sannan a ɗakin taro ne kanu yuzawwijuna banatihim, suke aurar da 'ya'yansu mata, inda za a yi aure to a wajen ake yi. Shi ya kirkiro wannan, saboda haka in yana zaune a gabansa za a yi aure, in ko baya nan to ba za a yi taron ba. Kuma musulunci ya tabbatar mana da shawara, wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin wa amruhum shura bainahum. Sai dai mai shawara baya da sirri, amma kuma aka ce baya tabewa. Don ko ka hadu da wani abokinka ne kana neman shawarinsa, ashe abokin mugu ne, shi haushinka yake ji, baya so ya faɗa maka abin da zai kawo ci gabanka, sai ya faɗa maka abin da zai rusa ka. Kai kuma ka je ka bi ka sha wahala, to Allah ba zai rusa ka ba. Kana bi sai ka tsallake, sai ka dawo ka ce kai, amma na ji daɗin shawarin kan nan fa, ni kawai ina bi na wahala kan, amma kuma sai na ga komai ya dawo. To fa ka daɗa gudugunduma shi ne fa. Eh, ai yadda za ka yi ma bayan ka yi haka ka dugunzuma shi, sai ka ce wallahi na samu alheri mai yawa. Daman da kyar yake samun 2,000 ya riƙe, kawai sai ka danna masa 10,000, ka ce gashi. Kana ganin zai yi bacci a ranar? Ai ba zai iya bacci ba. Ai ka gama da shi, zai ce to zai ta tunanin wace hanya kuma zai sake bi domin ya kassara ka. Ai in dai kana neman shawari ka yadda da shi, shi ya ci amanan ka, to Allah ba zai bari a cuce ka ba. Ina fata an gani. Na'am. Sai na biyu, alliwa, tuta. Kun san su Larabawa sun ɗauki tuta da muhimmanci. To a musulunci ma babu yaƙin da za a je babu tuta. Annabi da kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aka je yaki, yaƙin Tabuka, ya ce kai, ya ce gobe in Allah ya kai mu, saboda mun ɗauki lokaci, ya ce la'utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasula wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Yace gobe zan ba da tuta wa mutumin da yake son Allah da manzonsa, kuma wato Allah da manzonsa suke kaunansa, yana da daraja. Wa yaftahu Allahu ala yadai, Allah zai sa ya ci nasara a hannunsa. Sayyidina Umar ya ce bai taba kwaɗayin mulki ba a bashi jagoranci sai a daren. Mutane suka kwana da masu addu'o'i da masu tsammani da masu fata a ba su. Saboda annabi ya faɗi recommendation tunda ya ce wa yaftahu Allahu ala yadai, kun ga wannan yana tafiya ne da ikon Allah. Sai da aka zo aka taru, kowa yana daga kansa, kowa yana daga kansa, yana son a ce wane zo, saboda duk wanda aka ɗauko shi a ranar an gwada cewa shi fa jagora ne ko jarumi ne. Maza Allah ya dudduba, ya dudduba, ya dudduba, duk masu ɗaɗɗaga kai ɗin nan bai kira ko ɗaya ba. Sai Ya ce ina Ali bin Abi Talib? Aka ce ai bai samu fitowa ba saboda yana fama da ciwon ido, irin wannan da ake kira Ebola. Akwai wannan ciwon ido tuntunin, musamman wanda suke saharar Larabawa. Su ce yana fama da ciwon ido, bai fito ba, ba zai iya ma fitowa ba. Kaga itimin wato in shine za a bashi to a canza. Sai ce a je a kira shi. Shine aka je aka zo da shi. Da aka zo da shi, shine annabi ya masa tofiya idonsa sai ya warke. Ya ɗauki tuta ya bashi. Ya ce ishab ala risilika, kama hanya ka tafi. Daga nan ka kama hanya ka tafi. Sai yadda ka ga ta kaya. To anyway, wannan bayanin da annabi ya yi ya ba da recommendation ga ainihin shugabanci. Yana daga cikin dalilan da ya sa waɗansu suke ce shugabanci alheri ne. Amma in za ka tabbatar da alheri, amma in za ka yi amfani da shugabanci ka cutar da mutane, ka wawushe dukiyoyinsu, kamar yadda muke gani a yanzu, to irin wannan shugabanci na dama ne. Shi ma hadisi ya yi bayani a kai. Allah ya kyauta. Don za ga wani mutum hakan nan gashin nan abin an zaɓe shi kansila, da fa kaman ka hure shi ya faɗi. Amma ana zaɓensa kansila sai ga har ya yi wuya. Shi kaɗansa gumi yake yi. Da in yi assalamu alaikum wa rahmatullah har karan hancinsa sai kun gani. Amma yanzu in yi assalamu alaikum wa rahmatullah yana so ma ya waiwaya ba zai iya waiwaya ba. Sai dai ku ga gurin wuyansa. Misali wai kenan. Ko kana zaune kawai ka je kai rigima ka baka wani jauro. An baka mai anguwan wani yanki a alamari haka aka dan yanka maka. Ka je kai ta ƙwace filayen masu kiwo. Kana sayarwa. Duk wanda ya mutu baya da gata, ba su da gata, ka ƙwace gidan, kai abin da ka ga dama. Sai ka ga sarautanka, shugabancinka bai zama alheri ba. Eh. Allah ya kyauta. Aliwa, tuta. Fakanat la tuqadu raya wala liwa, ba a kulla tutan yaki ko na shugabanci li harbi qaumin min ghairihim illa biyadi. Wanda za a yaki waɗansu mutane sai shi da kansa yake kullawa. Duk tutan da aka kulla in ba shi ya kulla ba bai kullu ba. Kusai kenan. Saboda iko. Aw biyadi ahadin auladi, ko kuma ya sa wani ɗansa a hakan yana koya musu ga yadda za su yi jagoranci. Wa fi hadhihi dar, kuma a wannan gida da ya kirkiro, wato town hall din. Na uku alqiyada, sai jagoranci, wa hiya imaratu raka, shine jagorancin fatake. Fa kana la takhruju rakabun li ahli Makkah fi tijara, wata tawaga ko fatake ta mutanen Makka ba ta fita cikin kasuwanci au gairiha illa tahta imaratihi, sai ƙarƙashin jagorancinsa, au imarati auladihi, ko ƙarƙashin jagorancin 'ya'yansa. Yasa Allah ta'ala ya faɗa li ila fi quraishin ila fihim rihlata, rihla ɗin nan ai tafiya ne na ashita wa saifi, suna da manya-manyan tafiyoyi guda biyu. Kamar yadda zaka ji daga nan Azare za a ce da ana zuwa ina ne, Enugu ne ko Port Harcourt ne ko menene, za a ce a yi motan Port Harcourt ko motan da za ta je Maiduguri wajen Bama, ai ana sayo kifaye da kaza da kaza, lokaci kaza ne. Yanzu ne abubuwa kawai suka yi yawa suka rikice. Amma da za a ce maka lokaci kaza mota tana taki, in baka samu ba to ka bari sai ranan kaza, kuma in ta tafi lokaci kaza za ta dawo lokaci kaza. Irin tafiye-tafiyen da suka yi can baya. Sai alhijaba, kula da ɗakin Ka'aba, wa hiya hijabatul Ka'aba, kula da ɗakin Ka'aba, bi ma'ana la yuftahu babuha ko la yaftahu babuha illa huwa. In ya kulle ɗakin Ka'aba ba wanda ya sai buɗe sai ya ɗauko ki da kansa. Wa huwa alladhi yali amra khidmatiha wa sadanatiha. Saboda haka shine yake kula da hidiman ɗakin Ka'aba da kula da ɗakin Ka'aba, duk abin da ya shafi ɗakin Ka'aba to shi zai ba da dukiyarsa. Shi yasa wani lokaci shugabanci ba wai haka kawai yake yin abin nan ba, in kana da dama dama kamata ya kai amfani da dukiyanka. Kai amfani da dukiyanka. To amma cikin zuriyarsa aka samu Aka samu wani ya gaji wannan. Lokacin da annabi ya zo ya fito Makka, sai ya ce ina wane? Daga ji ya ce ina wane, sai duk waɗanda suke wajen suka fahimci cewa ya kira wanda ya gaji makullin ɗakin Ka'aba daga wajen iyayensa da kakanninsa, tunda sun haɗu da annabi a kusayi suka haɗu a can sama. To tunda annabi yanzu ya mamaye ɗakin Ka'aba, zai canza kenan, zai karɓa. Aka kira shi ko ya zo, saboda shi baya daga cikin waɗanda almuhajirin. Manzo Allah ya ce ina mabudin ɗakin Ka'aba, ya ce gashi. Annabi ya karɓa. Bayan ya karɓa, sai gidaje daban-daban daga zuriyansu suka zo suna ce a ba su makullin, a ba su makullin. A lokacin automatically idan annabi ya ɗauka ya ba da wani, shikenan musulunci ya riga ya canza tsari. Sai manzo Allah bai bayar ba, ya ce a ajiye masa makullin, a ajiye masa. Har ya je yayi wanka, bayan ya yi wanka ya sake dawowa. Bayan ya sake dawowa ɗakin, ya buɗe ɗakin, ya yi duk abin da zai a cikin ɗakin Ka'aba, sai ya fito. Kowa yana tsammanin a ɗauki makullin a bashi. Shine sai ya sake ce ina wannan mutumin, aka ce gashi. Sai ce to ga makullin nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a bar muku har abada. Shine ya ba su. Saboda Allah ta'ala ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. In ba tawaye suka yi ba, a bar musu. Amma in suka yi tawaye, to a karɓa a ƙara ma ƴan uwansu, tunda damun duk zuriyansu ɗaya ne. Shine ya ce tunda Allah ya ce a mayar muku, to na mayar muku. Shi yasa wannan ya ce a to ai shikenan, su kuwa sun yarda da musulunci gaba ɗaya. Yasa bayanin da yake har yanzu waɗanda suke da makullin ɗakin Ka'aba wannan zuriyar ne. Sai dai kawai ta wani waje ka ce ba su da fawa, tunda akwai masu mulki. Eh, yanzu an zo an ce ga gidan sarauta, ga wani gidan gado ko menene, makullin da hannunka. To sai mai martaba sarkin gari ya zo, sai ka ce ba za ka buɗe masa ba. Ko gwamna ya zo, sai ka ce ba za ka buɗe masa ba. Ina jin ko ciyaman ya zo ka ce ba za ka buɗe ba, to sai ya yi kutun kutun ya mashe ka Kano ko Jigawa. Eh, wallahi ba shiri za ka koma Jigawa. To amma dai tunda dai an bar musu wannan, an gwada tarihin, tunda annabi bai canza ba, to kaga babu wani wanda zai zo ya canza. Eh, na'am. Sai siqayatul Hajj, shayar da alhazai. Akwai bambanci tsakanin shayar da alhazai da ciyar da alhazai. To haka kawai Kusai sai ya kirkiri shayar da alhazai, wanda kuma da ba a yi. Wa hiya annahum kanu yamla'una lil hajjaji hiyadan min alma. Kawai yasa aka yi kwari kwari ko gulbi gulbi ko randuna wanda ake cika su da ruwa saboda alhazai. Yahalunaha bi shay'in min at-tamri wadh-dhabib. Ba fa wai ruwa zalla ba ne, a'a, suna sanya dabinai da zabibi a ciki saboda ruwan yayi zaki. Fa yashrabu an-nasu minha idza waradu Makka. Saboda haka sai su ta sha idan sun wato gangaro birnin Makka. Kuma har yanzu sai dai gidaje da yawa sun karɓa, yanzu masu kuɗi da yawa sun karɓa. Wallahi in kaga dama idan ka je Makka har ka bar birnin Makka, in dai kace ba za ka sayi ruwan gora ba, to za ka iya duk kwanakin da za ka yi a Makka. Saboda duk tafiyanka masallaci da dawowanka za ka samu mota tsawonta ya yi kusan masallacin nan. Kaga masallacin nan fa ba ƙaramin masallaci ba ne. To sai ka samu mota, kawai kai ɗin ne zai zo ya ajiye bodin. Ana yi ana yankewa ana rarrabawa mutane da ruwa mai sanyi da mara sanyi. In ma kana son guda biyar ne za su baka, in ma abin nan mai katon guda ne ma za su baka. Kai in katon biyu ne ina za ka iya daukawa? In kusa wani lokaci dan Najeriya akwai haɗama. Eh, Don in sun ga ka karɓa ka sake dawowa, in ka karɓi guda biyu ka sake dawowa, to huɗu za su baka. Don ma kar ka sake dawowa. Akwai wani malami da muka je wata shekara aikin haji, amma ba zan faɗi sunan ina malamin yake ba. An fito an gangaro daga Arfa, an kwana a Muzdalifa, an sha wahala. Eh, farko farkon zuwan mu aikin haji, mun zo kawai sai ana ba da irin juice ɗin nan mai tsada. Irin juice ɗin nan mai tsada. Saboda haka ana wurgowa sai ya cafe. Muka yi muka yi da shi ya ba mu, ya hana mu. Eh, kuma malami ne mai wa'azi. Saboda sauran da aka yi ta bayarwa, ko wani kana sha sai ka ji mai tsami, ka kwana da yunwa, ka sha abu mai tsami, wani haka dai ba a saba ba. Eh, wani abin ma sai ka buɗe in ka ji babu daɗi kawai sai ka tuttuɗar. Yana daga cikin abin da ake ƙwallo da shi a hanya shine bottle. Gora ko na ruwa ko na jus ko na gwangwani ko na menene, ƙwarai da gaske. A hanyar dawowa daga abin nan Arfa, har ka zo Mina, har ka zo Muzdalifa, har ka zo Mina, har ka iso Makka. Abinda za ka yi ta ƙwallo da shi kenan a hanya, saboda kowa ya sha zai jefar, kowa ya sha zai jefar, dustbin ɗin su ma ya cika. Amma da yake su suna da ma'aikata, kafin awa ɗaya ya yi yawa. Eh, sukan tara shara fa ya kai tudun masallacin nan, akan tara takalma ya kai tudun masallacin nan. Saboda hanyar da ka shiga masallacin ka manta takalminka, ai ka manta hanyar, in ka zo fita, kai ma sai ka suntumi na wani ko ka fita haka. To ire-iren waɗannan takalma yawa suke sai su zo su tara su. Eh, na ce ga inda bola jari yake abin nan. Bola jari ne ko menene? Eh, botul botul da sauransu. To wani abin mamaki, muna zuwa gaba sai ana ce mana hayya hayya, bi ma'ana ku zo ku karɓa. Kawai sai ga jus ɗin da ya fi nasa, sai muka karɓa. Shi kuma ya yi dakon jus ɗinsa. Da muka je gaba sai ya ce to ko zan ɗan baku ne, muka ce ba ma so, ka je ka riƙe kayanka. Allah za mu dace. Na'am. To wannan Qusay, wato kakan annabi na huɗu, shi ya kirkiro da wannan. To ga rifalatul Hajj, ciyar da alhazai, wa hiya ta'amun, abinci ne, kana yusna'u lil Hajj, wanda ake yi ga alhazai ala tariqati dhiyafa, bisa hanyar abin nan bakonci, karɓan bako. Me suke kiran wannan abin? Suna rubuta wajiba. Akwai wajibatu khadimil haramaini sharifaini. Eh, shi sarkin Saudiya ba, sarkin Saudiya na yanzu. Ko da yake kowane sarkin Saudiya idan ya zo yakan yi haka, saboda su kuɗaɗe sun samu kuɗaɗe, sun gaji kuɗaɗe, sun rasa me za su yi da kuɗi. Ai daga nan ma za ka fahimci, ka dubi irin masallatan da ake ginawa da kuɗaɗen Larabawa, masallatai da makarantu da ake ginawa. To inda su ne ma fa za su zo da kansu sai sun yi fiye da haka. Tunda su yanzu a wajen su irin wannan masallaci local ne. Local ne. Yanzu da za a yaye masallacin nan ne a ce a Saudiya ko wani mutumin Saudiya ne wanda yake da kuɗi zai gina, in ya yaye wannan masallaci to ba zai yi rufi ba sai ya ninka shi sau biyu. A ɗaga fi buyutin azina Allahu an turfa'a. Saboda abin da aya ta ce kenan. Wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal atal rijalun. Su sai sun ɗaga. Ai ko zafin da muke ji yana daga cikin wannan abin. Idan da an ɗaga ki, wannan kofan da aka yi kace kofan kicin. Ai kaman kofan kicin ne. Eh, in za a yi sai an yi babban ƙofa wanda in lokacin zafi aka buɗe ko ba fanka, tunda ginin yana da tsawo. Eh, fanka ba zai yi tasiri ba, iskan da ke shiga kawai ta window da ƙofa ya ishe ku. Da su abin da suke yi kenan. Yasa wai su yanzu a ce kamar misali a ce sarakunan Saudiya da shugabanni wai satan kuɗi, su ai an wuce wannan waje. An wuce wannan, an wuce, ba maganar sata yake ba.
Tunda yaro ƙarami ma za ka je yana da biliyan nawa, wannan an ce ya sayi 'yan Najeriya duk zai saye su. To idan ya girma, waɗansu daga cikinsu sai Allah ya sanya musu tsawon kwana. Ya mallaki biliyoyi tun yana shekaru 20, kuma sai Allah ya masa tsawon kwana yana cikin mulkin gaki ya kai shekara 60 ko 70, to me zai da kuɗi? Babu. Yasa suke turo mana. A hakan ma akwai abin da suka yi abin nan, tunda turawa sun fi su dabara, sun fi su wayo, suka yi, ko da yake wannan wani ana za yi ne, ba wanda za mu kawo shi nan ba. Tunda abin da ake bayarwa ma a ɗan gina masallatai yana ba da tallafi fa wani soma taɓi ne, wani ɗan kaɗan ne a ciki. Saboda yaƙi da ta'addancin nan ya sa an dakatar da abubuwa da yawa. An dakatar da abubuwa da yawa. To abincin da Kadimul Haramaini Sharifaini yake bayarwa, wannan shine nake so in ba da misali. Duk wanda ya tafi aikin haji ya karɓa na Kadimul Haramaini Sharifaini, za ga shi gashi a rubuce a ciki. Wallahi in an baka wannan wajaba din ba za ka iya cinyewa ba. Kuma ko kai katon ƙauye ne mace, in kuwa ka ci sau ɗaya, to ba za ka sake cinyewa na biyu ba. Duk rabin kazan ma, rabin kazan da za ka gani a ciki ya kai babban zakara irin namu. Yanzu kai kana ganin Alhaji Aminu wani ba ƙauye ne zai cinye naman abin da kuma ya cinye shinkafan da aka sa, wanda kana ganin kamar shinkafan ya kai rabin mudu. Eh? Kuma in ka zo da safe za a baka wannan, ka zo da rana za a baka wannan, ka zo da daddare ma za a baka wannan. Shine ake samun waɗansu tsofi in sun karɓa da safe sai su ajiye su ce sai sun sake zuwa masallaci da rana sai a sake ba su, su kuma sun ajiye na safe ɗan sauransa, na ranar ma ba zai cinyu ba a sake ajiye ɗan sauransa, da daddare ma sun je an sake ba su su sake ajiyewa, da safe su rasa yadda za su yi. Kun san tsofin da wani lokaci yan haɗama ne. Kuma wani lokaci kamar yan Najeriya ne suke gwada haka. Yan Najeriya ne suke gwada haka. O wata tariko wai sabil ɗin wai shinkafa wai za ta zo da shi Najeriya. A airport ana ta rigima da ita. Saboda ba za su bari a shiga musu abun nan, a shiga jirgi da shinkafa ba, da abinci ba. Saboda a cikin jirgi ma za a baka abinci na cikin jirgi. In ya so shi ka sauka da shi ka kawo ƙauyen ku ka gwada musu. Daman kai ba ƙauye daga alamari ko? Daman duk ƙauyawa ne ko? Ina jin ba su da wata kyakkyawan hanya ma. Eh? Ko a bakin kwalta suke ne? A bakin kwalta suke. Eh, akwai wani ma ɗan ƙauyen nan, waɗansu ‘yan ƙauyen nan, a nan Bauchi, ba zan faɗi garin ba ne. Kuma aka zo kaya yawa, aka zo ana dudduba kayayyakin su, sai aka samu wai sun sayo soson wanka na Makka. Wai za su zo su ba da tsaraba, ka ji Allah. Ina jin ko wannan daga Kilbori suke ne. Kilbori ne ko Kilbori? Soson wanka haka ana da fitar. Ko da yake a cikin mutanen mu fa yanzu wani ana ce maka ga ana ce masa wannan soson wankan na Makka ne ba, in ya riƙe har ya mutu ba zai rabu da soson wankan nan ba. Na'am. Wa kana Qusayyun faraja ala Quraish kharajan. Saboda haka Qusayyu sai ya dora ma Quraishawa danginsa haraji. Tukhrijuhu fil mawsimi, wanda suke bayarwa duk shekara a lokacin aikin hajji, min amwaliha, daga cikin dukiyoyinsu, ila Qusayyin, su ba da Qusayyi. Saboda me? Saboda sun san shi adili ne. Yasa in akwai sarki adili ko shugaba adili, in ya ce mutane su kawo kuɗi za a yi abu kaza, to a guje za su bayar, kuma ba za su yi shakka ba. Ko da ba su da shi za su ce a yi haƙuri. Sun san cewa shi ba azalumi ba ne. Amma in azalumi ne, wani yana zuwa ce cap kaza kaza, saboda akwai azaluman a fili suke. Fa yasna'u bihi ta'aman lil had, saboda haka sai ya abinci ma alhazai, ya kuluhu man lam yakul lahu sa'a wala za. Duk wanda bai da wadata ko bai da guzuri, to shikenan sai ya karɓa. Amma za ka samu mutanen mu wani lokaci mutum na da guzurinsa ma zai je bilayi. Wallahi duk wanda ya ɗauki naira miliyan 8 ko 9 ya biya kujeran aikin haji, to bai cancanci bin layi wajen karɓan abinci a Saudiya ba. Amma za ga mutanen mu birjik, Wani ma sai ya sa face mask ya rufe ko ina. Eh, sai duk yadda ka sa face mask wani sai ya gane ka. Abin ma abin takaici da abin nan, wani lokaci za ga wani ma mai kuɗi ne zai je bilayi ya karɓa. Ya ce ai gashi na ana bayarwa fi sabilillahi ne, shi yasa bari ya karɓa. Amma da kaman ya fito daga masallaci ne wanda ya sayo abinci a leda kaman guda 10, akwai masu yin haka. Za su sai kaman guda 10, duk wanda ya fito su ɗauka su baki, tunda babu bambanci tsakanin mai kuɗi da wanda bai da kuɗi. Wani lokaci ko ka ƙi karɓa za su yi tabinka, sai ka karɓa. To tunda kai kana da hali kenan karɓa, sai ka ba da zaharaddin, ka ce kai na tausaya maka. Eh, kuma hakan da suke suna koya mana darasi ne, saboda komai ƙarancin kuɗinka, waɗansu daga cikinsu ai alhazai ne, suna son su yi aikin lada ne. Saboda haka batun ciyar da alhazai Kusayyusi ya fara. Amma a yanzu duk wanda Saudiya suka ba shi dama yana yi. A lokacin aikin haji mutane suna yi ɗaiɗaikunsu, amma in za ka yi babban abu to sai hukuma ta yadda. Yasa sai ka kawo abincin da aka yadda da shi, in ba haka ba za ka iya sa guba ka zo ka kashe mutane. To abincin ma sai an yadda da shi. Kun ga hatta abincin alhazai ɗin nan da ake yi da abin nan din, akwai tsari na hukuma, amma sai dai kawai tsarin Najeriya akwai sakaci. Tun wani lokaci abincin da ake bayarwa za a so ya koyi tun ƙarfe 12 dare, ba za a kawo muku ba sai ƙarfe 9 na safe. Koyin da aka soya shi tun 12 dare da zafinsa da komai, kuma suya ba irin namu na bakake ba, sun sa shi a roba sun rufe shi. Idan an kawo shi ƙarfe 9, idan ka ci ai dole ya bata maka ciki, dole ya bata maka ciki. Eh, ya sa ma ni nake da ra'ayin cewa ciyar da alhazan nan da ake da an bar ciyar da su gaskiya, a bar mutane kuɗin su kada a cire musu. Mutum ya je ya sayi abincin da yake buƙata kawai. Eh, amma an je an cire maka kuɗi an kawo maka abinci ya lalace. To ba gara ka ga in ka ga ana raba sabil ma ka karɓa ba, yafi maka sauƙi, don sai ga yafi wanda ake baka. Eh, ko a soye dankali tun ƙarfe 12 an soye dankali, an zo an baka ƙarfe 9 na safe ko ƙarfe 8 na safe, wallahi yadda ka san roba haka zaka ji dankali. Wannan Irish potato, yadda ka san roba haka zaka ji. Ko an dafa kwai, abin nan an dafa menene kifi, kifi da zafinsa an rufe shi, yayi wajen awa 5 ko awa 6 yana rufe. Eh, ai dole ya lalata wa mutane abin nan. Eh, kuma kuɗi mai yawa yake fitarwa daga cikin kuɗin alhazai. Wanda yanzu sun ƙyale su, to sabil ma kawai ya ishe sun ba su da kuɗi. Da mutanen Yemen da yake su suna kusa, idan za su zo ba ruwansu da ɗaukan guzuri, idan za su zo aikin haji, sai su zo su yi ta matsawa mutane. Lokacin babu arziki da tattalin arziki kamar yanzu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wa taquni ya ulil albab. Yace wa tazawwadu, ku ɗauki guzuri ku je. Yasa aka ce da Allah ta'ala ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. To da aka ce a zo aikin haji, sai aka ce akwai mai azadu war rahila, sai in kana da guzuri, domin kar ka je ka zama kallo ala gairi, ka zama nauyi a bisa waɗansu. Amma mutanen Yaman za su zo suna ta roko. Har yanzu ana samun sadaka yalla, wannan ka fito masallaci za su yi ta abin nan, mutanen Bangladesh ne ko menene, har rigan ka za su ringa kamawa. Eh, sai ta maka wani balangwaje haka, kai kuma zai ka ɗauka ba za su rabu da kai ba. Saboda haka ko baka yi niyyar sadaka ba, dole ka ɗauka ka bayar ka rabu da su lafiya. Da mutanen mu ma na Najeriya za ga su da yawa ana kama su ana dawo da su suna sake komawa, saboda zaman can yafi nan sau 100 fa gaskiya. Eh, amma mutum zai zauna ya kamata ya zauna da bisa ka'ida ko? Na'am, wannan kenan. Kana kullu zalika li Qusay. Kun ga duk waɗannan abubuwa, wato Qusay ya keɓanta gare shi domin ya samu mulki, wato iko a Makka gaba ɗaya. Wa kana ibnuhu Abdu Manaf, sai dai ɗansa Abdu Manaf kai sharufa, ya samu daraja wa sada fi hayati, ya yi jagoranci a rayuwarsa. Wa kana Abduddar Bakra, sai dai Abduddar ya girme shi, shine gaba. Fa qala lahu Qusay fi ma yuqal, an ce Qusay ya ce masa la alhaqannaka bil qaumi, lalle zai riskar da kai ga mutane, wa in sharafu alayka, ko da kuwa sun fi ka ɗaukaka. Fa ausalahu bima kana yalihi, Saboda haka sai masa wasiyya da abin da shi yake yi min masalih Quraish, daga abubuwa maslaha ga Quraishawa. Fa atahu daran nadwa, aka ce ya bashi shugabancin gidan taro, wal liwa, ya bashi jagorancin kulla tuta, wal qiyada, ya bashi jagorancin fatake na kasuwanci da yaƙi, wal hijaba, ya bashi jagorancin kula da ɗakin Kaaba, wal siqaya, ya bashi jagorancin shayarwa, wal rifada, ya bashi jagorancin bayar da abinci ga waɗanda suke zuwa wato aikin hajji a wancan lokaci. Wa kana Qusayyu la yukhala, shi kuma Qusay ba a saba masa. Wala yuraddu alaihi shay'un sana'a, duk abin da yayi ba a mayar masa. Kun san akwai wani lokaci mutum ya kai wani Munzali ya samu matsayi, to sai dai a hakura kawai. Ayin Allah ya zaɓe ka ya ce kai ne, to kai ne kawai, sai dai a hakura. Duk wani mai makirci ma zai makircin sa ya gama, kai kana nan daren da kam. To irin wannan dole a sallama, ko waɗanda Allah yake zaɓen su saboda haka. Saboda haka yan adawan su da masu musu hasada sai dai su hakura kawai, sai lokacin da Allah ya yi ƙaran kwanan su kawai. Yawwa, za su iya karɓan wani abu su karɓa. Wa kana amruhu fi hayatihi wa ba'da mautihi, umurnin Qusayyu a lokacin da yake da rai da ainihin bayan mutuwansa kaddinil muttaba, kaman addini ne da ake bi. To hasali da suna cikin wulakanci, shi ya zo ya tsamar da su. Kaga bai kamata ya ce amanansa ba ko da bayan mutuwansa ne. Falamma halaka, to lokacin da ya bar duniya, aqama banuhu amra, sai ƴaƴansa suka zartar da umarninsa, la niza a bainahum, babu saɓani a tsakaninsu. Walakin lamma halaka Abdumanaf, amma yayin da Abdumanaf ya bar duniya, na fasa abna'uhu bani ammihim, sai ƴaƴansa sai suka bullo, saboda suna da yawa, sai suka bullo da ƴan uwansu, wato ƴaƴan baffaninsu, kun ga ƴan uwansu kenan ko, Abdiddar fi hadhihi almanasib, suka ce gaskiya ba zai yiwu ba, suka ce wallahi sai dai ayi yaki ko araba, saboda abubuwan ya muku yawa, layinku ne kawai, alhali kakanmu ɗaya, idan babanmu ya yi haƙuri, to in aka tafi a haka mu ba za mu yi haƙuri ba, sai dai a raba. Yanzu kaga wannan sarauta guda ɗaya ce, ya za a yi? Sai dai a yi ta yaƙe-yaƙe, sai dai a yi ta yaƙe-yaƙe. Ya samu wannan sarki ya mutu, ɗansa yake so ya gada, ko da yana da ‘yan uwa, su ba za su yi sarauta ba. Idan ɗansa ya zo, shi ma ɗansa yake so ya gada, ko da yana da ‘yan uwa, ba za su yi sarauta ba. Shi ma wancan jikan idan ya zo, ɗansa yake so ya gaje shi, ko da akwai sauran baffanninsa ko kakanninsa, ba zai taɓa goyon baya ba. Ya sa wallahi idan sarakuna suka je lahira da waɗanda suka ɗaure gindi bisa zalunci, aka yi abin da ba daidai ba, wallahi in sun je lahira sai sun yi bayani a gaban Allah. Da duk wanda ya taimaka musu sai sun yi bayani a gaban Allah, don Allah ba zalumi ba ne. Sai duk wani lokaci za ka samu akwai baffa yana nan ya fi cancanta, amma saboda ɗan yana da ɗaurin gindi a ɗauka a bashi, ai ba daidai ba ne. Wannan yana daga cikin abin da yake zubar da kiman shugabanni da sarakuna. Allah ya kyauta. Na'am. To nan an samu ‘ya'ya sun ce fa ba za su yadda ba, tunda bafaninsu sun tafi, yanzu su ya su ne, to fa in sun yi shiru za a danne su, suka ce sai dai a raba. Wa tarakat quraishun firqataini, sai aka samu quraishawa sun rabu gida biyu. Wa kada yakunu bainahum qital, sai da yaki yayi kusan aukuwa tsakaninsu, illa annahum tada'u ila sul, sai dai da ƙarshe sun ce a zo a yi sulhu. Daman Allah ya ce wa sulhu khair, to tun a wancan lokaci sulhi ma shi yafi alheri. Sai dai kuma kun san a sulhu kowa zai sassauto, ƙarshe akwai wanda aka fi danne shi, to za a fi ba shi haƙuri. Yasa in ka kai wani Munzali, to kai za a fi ƙwaranka ai ta baka haƙuri. Shi kuma na ƙasa da kai kare ya rashin kunya, duk yana rashin kunya za ka zo ka ce to ban haƙura ba. Eh, to ka yi haƙuri ka danne zuciyanka. Na to da suka kirayi sulhu, waqtasamu hadhihi almanasib, suka ce su raba waɗannan matsayoyi din. Fasarat siqaya war rifada wal qiyada, sai shayar da alhazai da ciyar da alhazai da jagorancin fatake na kasuwanci, Ya koma ila Bani Abdi Manaf, aka ce zuriyan Abdi Manaf su karɓi wannan. Wa baqiyat Darun Nadwa, amma sai ɗakin taro da jagoranci, walliwa da ƙulla tutan yaƙi, wal hijaba da kula da ɗakin Ka'aba, biyadi Bani Abdiddar, aka ce zuriyan gidan Abdiddar su kuma su karɓi wannan. Wakila aka ce kanat Darun Nadwa bil ishtiraki bainal fariqain, aka ce ɗakin taro, town hall, kaman a tsakanin su ne. Su mahakama Banu Abdimanaf alqur'a fi ma asabahu. Sannan zuriyan Banu Abdimanaf, kun ga daga Kusai daman aka sauko sai Abdumanaf, in aka sauko daga Abdumanaf sai wa? Sai Hisham. In aka sauko sai wa? Sai Abdul Muttalib. In aka sauko sai wa? Sai Abdullah, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa ya karkata a wannan ɓangare. Su kuma zuriyan Abdumanaf sai suka raba matsayi a tsakaninsu. Fasara ce siqayatu war rifada, abin da ya shafi ciyar da alhazai da ainihin shayar da su, sai ya koma hannun Hashim, wal qiyada li Abdi Shams, wato jagoranci kuma ya koma Abdi Shams. Fa kana Hashim bin Abdi Manaf, shi kuma Hashim bin Abdi Manaf huwa alladhi yali siqayati wa rifada tula hayati, lokacin da yake da rai shi yake jagoranci, ya jawo ƴaƴansa ya dora su akai. Falamma mata, lokacin da ya bar duniya, khalafahu akuhu al-Muttalib, sai ainihin wato dan uwansa Muttalib bin Abdi Manaf, wadan suna ce Mutalla, wadan suna ce Muttalib bin Abdi Manaf, sai ya maye gurbinsa. Wa waliya ba'dahu Abdul Muttalib, bayansa kuma sai Abdul Muttalib ya karɓa, bin Hashim bin Abdi Manaf, jaddu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kakan Annabi. Wa ba'dahu, bayansa, abana'uhu, ƴaƴansa suka maye gurbinsa. Hatta ja al-islam, har sai da musulunci ya zo, wal wilaya ila al-Abbas. Wannan abin yana hannun Abbas bin Abdul Muttalib. Shi yasa lokacin da aka zo aka yi tsayuwan Arfa, aka zo Muzdalifa aka kwana, aka yi jifan shaidan, aka zo Makka aka yi dawaful ifada da sa'ayi, aka koma Mina, sai Abbas bin Abdul Muttalib ya ce wa Annabi yana son zai koma ainihin Makka, saboda ruwan nan da suka saba bayarwa da abincin nan zai je ya jagoranta. Sai manzo Allah ya ce a bashi dama. Saboda haka sai aka sariye masa kwanan Mina da jifa. In akwai wani uzuri, malaman fiqh suna cewa maimakon ka kwana biyu kana iya kwana ɗaya, in ka zo sai kai jifan kwana biyu, shikenan. Abinda aka yi mabaffan Annabi saboda mai li ajli sikaya. In ba ya je ya buɗe rijiyar Zamzam ba, babu wanda ya sai dibi ruwa wajen, saboda shine babba, shine abin yake hannunsa. Kamar yadda wanda ki ɗin ɗakin Ka'aba yake hannunsa, in bai zo ya buɗe ba to ba mai shiga ɗakin Ka'aba. Kuma da Annabi ya tabbatar masa, to ko da Annabi ya zo sai an kira shi ya zo ya buɗe. Ai kun ga matsayi ne. Da wannan da musulunci ya zo ma ya tabbatar da waɗansu abubuwa, shi yasa ya ɗan kawo mana wannan, kamar yadda za mu samu ƙarin bayani nan gaba. Wa yuqalu, ana cewa inna Qusayyan huwa allazi qasama al-manasiba ala auladi. Walan suka ce Qusay shi ya raba waɗannan matsayoyi ga 'ya'yansa. Summa tawarasaha abna'uhum hasba tafsil al-mazkur. Shine 'ya'yan suka gada gwargwadon yadda muka yi bayani, wallahu alam. Wa kanat li Quraish manasibu ukra, Quraishawa suna da waɗansu matsayoyi daban, siwa ma zakarna, banda waɗanda muka ambata. Wa ghazzauha fi ma bainahum, wanda suka yada a tsakaninsu, suka watsa a tsakaninsu. Kun ga waɗannan abubuwa da muke ambaton su suna daga cikin abubuwa na shugabanci. Shi yasa ma yake cewa zai ƙara mana waɗansu bayanai nan gaba. Babu yadda za a yi a ce kana shugabanci ba za ka ciyar ba, kana shugabanci ba za ka shayar ba, kana shugabanci ba za ka yi taimako ba, ba zai yiwu ba. Musamman shugabanni irin na gwamnati, bayan kuɗaɗen da ake ba su, ana ba su pocket money. Akwai waɗansu kuɗaɗe na musamman idan mazaɓo waɗanda aka zaɓe su ne, ana ba su ne don su kashe wa mutanen mazaɓansu, ba su ajiye a cikin aljihunsu ba. Amma duk sai su zo su tattare su gaba ɗaya, illa kalila. Saboda haka in an ce kai shugaba ne, to lokacin da mutane suke bukatan ciyarwa ka ciyar da su, Me yasa da ake tara zakka wa sarakuna? Ana tara musu ne don su ciyar da iyalansu? A'a, saboda su rarraba. Ko lokacin azumi a ce wannan shayar wannan, waɗannan abubuwan da mutane suke rainawa, wallahi akwai albarka da falala mai yawa a cikinsu. A ce a watan Ramalana ko irin azumin da ake yi Litinin da Alhamis, ba gashin nan wani zai kawo shayi ba, zai ga talaka ne ya je ya dafa shayi ya kawo. A wajen Larabawa shayi yana da muhimmanci ainu, mu kuma a wajen mu kunun zaki ko kunun aya. Dun ko ba su ga an kawo za a sha ko ba za a sha ba? A za a sha. Wanda kaga zai ce maka zai sha kunu idan babu suga ba zai sha ba, sakali ne. Kuma in ka bibiya za ka samu kawai duk bogai ne. Dun bai zo ma lokacin da ake sai da siga, ana sayar da siga din naira nawa ne? Naira 3 ne ko naira 2.5. Eh. Naira 3 ko? Ina jin naira 3 ne ko silai 3 kai. Yawwa, silai 2.5. Da ake muna yara ana tura mu, mun ɗauko buhun siga a bayan mu akan mu. Idan aka zo buɗe shi kawai muke yi, muka buɗe shi ana ɗebo kunu kawai za mu je mu sa ludayi. Wallahi in kunu bai yi baki ba ba ma sha. Da aka kifar da gwamnati. Eh, ai ba zan taɓa mantawa da wannan abin nan ba. Da aka kifar da gwamnatin Shehu Shagari. Muka ga yadda iyayenmu da abu kowa a tsorace yake. Ya ka ce to fa a haƙura. Buhun sigan nan da muke zuwa sai aka ba iya sayowa. Amma da sai kunu ya yi baƙi na abin nan fa, ko na ƙaura ne ko kunun ƙaura ne aka yi, za gan shi yana da haskensa. To in ka ji an ce maka ya yi baƙi, to suga ya yi yawa a ciki. Kana sha za ka ji ya kama ka ɗau a kunnenka. Amma da aka yi juyin mulki sai aka ce mana to in za ku sha ku sha. Eh, haka muke sha. Yasa wani lokacin an yi sai in ce ni a bani kunu ba suga. Sai ce a'a mu ba za abin nan ba, ce a'a ni ko ba zan sayi suga ba. Wanda zai sha ya sha ya koya. Ai duk wanda yake zaune a birni da 'ya'yansa wani lokaci ya kai su kauye, Allah. Su je su ɗauki darasi. Ina jin ana buski ko a yayu, ko ba a tuwon buski? Eh, in kace ba a tuwon buski sai in ce ba su noman gero kenan. Eh, su ci tuwon buski, su ci ainihin garza na dawan da ba a surfe ba, su sha lami, a yi miya da baƙo su ci. To kowace irin rayuwa za su iya ɗaukawa. Amma in ka sakalta su, to ran da rayuwa ta riga ta juye shi kenan, ƙarshen suka in ba su samu abin da suke so ba sai su yi sata, ko su shiga layin da bata dace ba, ko layin da bai dace ba. Wannan kenan. Saboda haka yana da kyau duk waɗanda suke ɗan kazar-kazar maganan ciyarwa, kar ka ɗauka wai sai ka ciyar da komai da komai, a ko shayarwa. A zamanin Annabi fa akwai matan da tsohuwa ce, duk Juma'a ita gwate take yi, takan ɗebo ganye ne ta yi gwate, sai sahabbai suna taruwa a gidanta, ana sallan Juma'a za a je gidanta a taru, sai an shanye gwaten na kama hanya tafi. To kai kana makwacin masallaci, cewa mun ɗin masallaci, kana ba da masa da miya? Kana ba da dangali da kwai? Eh? To mu dawo ƙasa-ƙasa da ciyaman. Ana ba da kunun zaƙi. Idan mai karatun muryarsa ta makale ana kawo farfesu na kayan ciki da biredi mai laushi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.